'Yar jami'a, littafi na 11. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa sabansa da ma suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin 'Yar jami'a littafi na 11, yayin da littafi na 10 daidai mun dakata ne daidai inda a sukwane shi ma Samir ɗin ya koma can baya ya jingine da bango tare da harɗe hannayensa biyu a kirjinsa cike da damuwa yake kallon yadda robar ruwa ke ɗiga cikin kwararon robar hannunsa. A littafin da ya gabata a wuri ne muka dakata. Littafin ya samu rubutu daga Hauwa Jidda. Har wajen ƙarfe 1 na rana tsoho na kwance bai tashi ba, jin kiran sallah na tashi daga cikin masallacin ya baiwa Samir damar fita ya bar su a nan gurin. Yana saka kai ya fita, Beauty ta waigo ta ƙare ma wajen da ya tsaya kallo, nan take ta saki wata doguwar tsoka tare da faɗin aikin banza, ai na zaci ma bara ka je sallar ba kafin ma mu za ka zauna ka wani kafe mutane da ido uwa sojan gona. Tsoka dai ta ƙara saki don yadda duk take jinta a takure, ita bata saba wannan zaman ba, musamman ma na asibiti, ga yunwa da ta fara addabarta. Ƙare ma wajen kallo ta tas ta ga dai babu wani abinci a wajen balle ta yi tunanin ci. Ga babu bayi da za ta yi alwala ballantana ma da dumar sallah. Cike da ɓacin rai Beauty ta shiga ƙunƙuni wanda ita kanta ba za ta tantance abin da take faɗi ba don takaici. Tana haka ta ji an turo ƙofa an shigo, sanin wanda zai shigo yasa ko ta kan ƙofar ma bata bi ba, da mamakinta sai ta ji muryar mace. Hakan ya bata damar ɗago kai ne ta kalli wace ce. Sannu dai, jami'ar asibitin ta faɗa, yawa sannunmu. Bata ƙara tankawa ba, matar ta shiga jere mata kayan da ke ɗauke a hannunta. Ledoji ne guda huɗu baƙaƙe, sai sallaya da hijabi da ta miƙa mata, sannan ta iya cewa dama yallaɓai ne ya ce a kawo miki, kuma in kina son wani abu ma ga ɗaki nan nan kusa da wannan, kina fita daga hannunki na dama sai ki min magana. Murmushin ƙarfin hali da jin daɗi Beauty ta sakar mata don ko babu komai ta san dai abinci ke cikin ledan nan. Don haka ta ce to na gode, amma ina bayi yake? Hannu jami'ar ta kai ga wani labule da ke manne a saitin gadon ta ce gashi nan madam. Madam kuma? Abin da Beauty ta furta kenan a ranta. To me ya ce musu game da ni? Kada fa ya gaya musu wani abu na ɓatanci don ƙaramin aikinsa ne. Cis ɓata fuska ta yi na dole ba don taso ba ta ce oke za ki iya tafiya yanzu. Da haka jami'ar ta fice tare da janyo mata ƙofar. Bayin ta nufa ta ɗoro alwala ta fito, inda ta aje hijab ɗin ta je ta janyo ta ta sako, dogo ne har yana ɗan ja mata ƙasa. Hakan ta janyo sallayar da shirin sallah, sai kuma ta yi turus tana bin ɗakin da kallo. Can kuma ta nisa ta ce wayyo ni ina ne ma yanzu kuma gabas ɗin. Ganin ba fahimtar hakan za ta yi ba, yasa ta yanke shawarar zuwa ta tambayo matar. Aje sallayar ta yi ta doshi ƙofar fita. Tana murɗa ƙofar ta ji an murɗo ta daga waje an turo. Saurin matsawa da baya ta yi don kar ta bige. Har ya shigo kallo Samir. Kallo ya bi ta da shi cikin hijabin gwanin ban sha'awa kamar ta yi ta zama kullum a haka. Sai kuma can ya basar ya juya kai gefe cikin izza ya ja gefe ya ce ina kuma zaki? Ita ma dai kau da kai gefe ta yi uwa ba za ta amsa mishi ba, sai kuma can ciki ciki ta ce gabas zan tambayo. Kamar bai ji ta bai taɓe baki ya yi mata nuni da hannu, kalli nan. Kallo ta kai wajen, bai ƙara tanka mata ba, ya nemi guri ya zauna. Bango ta kai wa harara Beauty kamar yana kallonta, ta juya ta zare sallar cikin fushi ta shimfiɗa ta fara sallar. Tana idar da sallan kenan ta fara askar ta ji ƙarar wayarta cikin jaka. Kallo ya bi ta da shi, Samir yana jiran ya ga cikin biyu wanne za ta yi, askar ko waya. Da mamakinsa sai ya ga ta share wayar ta ci gaba da addu'o'inta. Ƙarar da cikinta ya bayar da ƙaramin sauti ya sa ta dole ba don taso ba tsagaita addu'ar ta ta yi ta shafa. Wani abu ta ji ya tsaya mata a rai, kuma gashi dai tana son janyo ledojin abincin nan amma kunya ta hana ta don yadda ƙafafuwansa suka tokare ledar. Jim ta ɗanyi tana nazarin abun, amma lura da yadda yunwa ke nukurkusar ta yasa ta dole ta yi ta maza ta haɗe ta tsuke fuska uwa wata 'yar dambe ta saka hannu ta shiga janyo ledojin. Karab ledar ƙarshe ta buge masa ƙafa, ai kamar jira yake sai ji kai ɗas ya kai ma hannunta duka da ƙarfi. Ledar Beauty ta sake a razane ta ɗago kai ta kalle shi, me kuma ne maka? Cike da mamaki take tambayar. Mugun kallon nan da ya nashi ya ƙara jefo mata. Ya galla mata wata harara ya ce eh lallai kam tunda kin maida taɓa jikin namiji abincinki, ai ba za ki san ma ke me kika min ba. To wallahi na bar ƙyale ki kina taɓa min jiki, kina ji na? Jaka banza akuya.
Zumbur Beauty ta shiga yi har tana harɗewa da hijabin jikinta, ta miƙe tsaye ta kama ƙugu ta riƙe tana wani karkaɗe karkaɗen jiki. Ta ce, ka san Allah, wannan abun naka ya ishe ni ehin, dan ba jaka aka maka ba. Mutum sai bala'in naci da shishigi, idan ma baka son alaƙata da kai tun farko ma wani karambani ne yasa ka nemi tawowa da ni? Me yasa ma baka jefar da ni a hanya na san inda dare ya min ba? Ko an gaya maka bana da wajen zuwa? Me ma hana ka zaman wajen da Me ma ya hana ka zaman waje da ka dawo yanzu, tunda ban kama hannunka na ce zo zo nan kusa da ni ba? To don haka malam ka saurara min ko kuma na ci uban. Bata ƙarasa ba. Bata ƙarasa zagin nata ba sai ji kake fau fau fau, wasu zafafan mari har biyar da Samir ya sauke mata a fuska. Bai jira wani abu ba, ya wulli da ita gefe har tana karo da bango, ya zari sallayar da ke shimfiɗa ƙasa ya shiga zabgarta da shi. Kiciciniya suka shiga yi sosai suna kokowa, dukkaninsu a wahalce, musamman ma Beauty da ke kwance ƙasan tiles, jiki duk ya bi ga shatin duka. Shi ko haki ya shiga yi furzarwa na wanda ma bai saba shan wahala irin haka ba. Ganin yadda ta bi ta galabaitu ya sa Samir dakatawa da dukan, ya yi cilli da sallayar gefe, nuno ta da yatsa yana mai da haƙi ya ce, wallahi duk ran da kika kuskura kika ƙara magana irin wannan sai kin raina wa aya zaƙinta, mutumiyar banza kawai wacce bata san mutuncin kanta ba. Har ni zaki kalla ki zagi mahaifina wanda ya bani cikakkiyar kulawa da tarbiyya? To wallahi baki isa ba, wanda duk kike tunanin ya tsaya miki shi ma bai isa ba. Da kuma kike cewa na takura miki, eh na ji na takura miki, dan ba zan zauna ina kallon karuwa ta lalata min rayuwa ba, dan haka ki kama kanki na faɗa miki. Yanda take kwance ƙasa tana mai da numfarfashi haka ta shiga nuna kanta da yatsa ta ce, ni kake kira da karuwa? Karuwa fa. Ƙoƙarin miƙewa zaune ta yi amma ina jin yayi jikinta yayi tsami, dole ta koma da kai ta kwanta ƙasa, wasu mugayen hawaye suka shiga ambaliya a kuncinta. Yadda take mai da haki na kuka, Samir ke mai da hankalinsa wahala. Suna haka sai rurin waya ya ƙara tasowa daga jakar Beauty. Sai a lokacin ta tuna da ɗazun ma an kira ta tana addu'a haka da jin. Yadda take mai da haki na kuka, haka Samir ke mai da hakin wahala. Suna haka sai rurin waya ya ƙara tasowa daga jakar Beauty. Sai a lokacin mata tuna da ɗazun an kira ta tana addu'a haka da jikinta ta ja jiki ta isa gaban jakar, ta sa hannu ta fito da wayar. Lambar Zizi ta gani ras a gabanta. Ai gabanta ko ya faɗi ba tare da wani dalili ba. Ɗaukan kiran ta yi ta kara wayar a kunne tana faɗin hello. Murya ƙasa ƙasa Beauty ke amsawa, can kuma ko me Zizin ta gaya mata oho. Sai cewa ta what? Kina so ki ci min yau aka yi test ɗin? To ba cewa aka yi sai last week ba? Har nawa aka yi? Biyu. Wanne da wanne? Safi. Maganar ta yi daidai da kallon Samir wanda ke zaune gefen tsoho ya dafe kai da alamar damuwa tare da shi. A sanye ta ƙara wayar suka yi sallama da Beauty duk jiki babu ƙwari. Tana kashe wayar ta ƙara sulalewa ƙasa ta kwanta. Tunani kala-kala tun tana iya danne zuciyarta ta gaza a fili ta shiga dukan tiles ɗin da ke shimfiɗe ƙasa tana faɗin mugu mugu azzalumi, wallahi Allah sai ya saka min mugu macuci kawai. Tana cikin wannan hali ta ji daga saman rurin wayar Samir. Dole ta tsagaita da kukan ta mai da kanta ta haɗe da gwiwowinta. Zaro wayarsa Samir ɗin yayi daga aljihu ya amsa kiran, bai wani jima ba ya gama wayar. Wata lamba ya shiga laluba. Beauty na kwance ta ji cikin wayar yana faɗin, Kamal, yanzu za a zo a kawo maka test ɗina, please ka adana min kafin na dawo. Da haka suka ci gaba da hira har ya gama. Ya ajiye wayarsa ke da wuya ya ji alamar motsi daga bayansa. Da sauri ya juya idonsa ya ci karo da tsoho da ke kwance yana ƙoƙarin tashi. Ƙarasowa Samir ya yi tallafo shi yana ta maisa sannu. Wanda hakan ne ya tabbatar ma da Beauty cewa tsoho ya tashi. A hankali ta ɗago ta zauna. Dishi dishi haka ya shiga buɗe idonsa har Allah ya saka ya buɗe su gaba ɗaya. Alama ya fara nuna masa da yana buƙatar ruwa, don haka cikin sauri Samir ɗin ya je don ya ɗebo ma tsoho, ko kuma in ce don ya kira doctor. Samir na fita tamkar ya baiwa Beauty damar ƙarasowa wajen tsoho ne. Cikin jan jiki haka ta ƙaraso, suna haɗa ido suka sakar ma juna dariya. Haka ta rungume shi da haka ta hau masa sannu. Suna haka sai ga Samir ya shigo tare da doctor. Dole ta ba su guri, doctor ya yan bincike bincikensa ya gama, da yake ruwan hannunsa ya kai ƙarshe zare masa kawai ya kafin nan ya rubuta masa magunguna ya ce su zauna nan ya ƙara samun sauƙi kafin nan jikinsa zuwa anjima sai a sallame su. Daɗi sosai ya lulluɓe jin yadda cikin ƙanƙanin lokaci tsoho ya samu sauƙi. Takardar magani dakta ya miƙa wa Samir sannan ya ba su waje. Leda da ke aje Samir ya hau buɗewa har ya gano wacce ke ɗauke da ayaba. Hannu ya kai ya damƙo ya dawo gefen Na tsoho a hankali ya shiga bashi yana ce har ya gama dai tsoho ba in ba in. Duk tunani ya gama cika shi game da bakwar fuska da ya gani tare da jikarsa, amma lura da yadda Beauty ta kasa sakin jiki suka yi hira sosai kamar yadda suka saba, sai yayi zaton ko kunyar haɗuwarsu da sirkinsa ya sa ta shiru. Lo tsoho bai sa lallai kan tsoho baka san su Beauty duka aka sha ba. Da haka da ya kauda tunaninsa, ko in ce ya kauda tunanin a rai. Ƙarfe 4:40 na yamma tsaye suke bakin asibiti riƙe da takardar sallama, inda Samir yake riƙe da hannun tsoho duk da jikin da ƙwarinsa, sai dan bashi kulawa kawai dai aka riƙe hannunsa. Ita ko Beauty tafe tafe take niki-niki da ledoji. Baya ta buɗe ta shiga, inda Samir ya sanya tsoho gaba ya zagaya ya shiga motar suka fita asibitin. Tun saka kan motar Samir a layin tururuwar jama'a kaɗai kake gani ta ko ina ana biye da su ana ihu na farin cikin tsoho ya dawo. Yara ko sai dane motar suke da yake yamma ta yi. Duk wasu magidanta sun dawo ƙofar gida. Ƙofar gidan tsoho makil yake, haka suka tsaye da motar, inda da ƙyar Samir ɗin ya iya buɗe wa tsoho ƙofa ya fito, don jama'a ƙoƙarin buɗe murfin motar Beauty ta hauyi don ta fito, ta ji an buge hannunta daga waje. Sanin waye yasa bata ma bi ta kai ba, da sauri ta buɗe ƙofar. Aiko yayi saurin mai da murfin motar ya kulle kafin ya fidda tsoho ya sa mata lock. Tururuwar taron jama'a da ta gani shi ya hana ta magana, dole ta koma ciki ta yi zaune. Ta bi su da ido har suka shige cikin gida, don ta san sarai Samir na iya dizga ta a gaban bainar jama'a. Juyi da murna babu irin wanda baba ya gana bata yi ba. Kun san fa ni na gagara ganewa baba ne ko baba ne, to baba ya gana ce. Sam zama ya gagare ta, don ɗauko wancan aje wannan shine kaɗai aikin kai kawo take yi kawai. Samir da ya tabbatar ta cika masa gabansa tab da kayan abinci da fura, sannan ta iya samun waje ta zauna. Baba ya gana Samir ya kalla ya ce, "Baba, wai ina ɗan Ladi kuwa?" Nisawa ta yi kafin nan ta ce, "Ai ɗan Ladi ya tafi gona tun bayan tafiyar ku, wata kilma yanzu duk inda yake yana kan hanya. Wani abu zai yi? A'a, dama maganin tsoho zai raka ni na siyo cikin gari," Samir ya faɗa. Ƙaramin murmushi baba ta saki sannan ta ce, "Ai ban baka labari ba, ɗazun bayan tafiyar ku drama aka shani da shi, wai ala dole an yi masa haramiyar jin raɓar mota. Da ƙunƙuni haka ya fita, ko ta kansa ma ni kan ma ban bi ba. Ina tunanin yadda tsoho zai samu lafiya duk na gama ta da hankali. Tunani ya kasa yarda cewa wai zai dawo da rai, sai gashi ya shigo da kafafuwansa. Kai amma fa mun gode da wannan taimako naka." "Babu komai baba, ai yi wa kai ne. Yanzu dai ki sama wa tsoho wani abu ya ci kafin nan ya damu siyo maganin." Haka baba ta amsa da to, ta miƙe ta nufi cikin uwar ɗaka. Hankali kwance Samir ɗin ya gama cin tuwon alkama miyar gyaɗa da baba ya gana ta yi masa, ya bi shi da fura wacce ta sha kindirmo ya ji ta sha me? Lallai kam haka ne ba. Ya jingine kenan da bango yana son abinci ya ratsa masa jiki, maganar ɗan Ladi yana shigowa. Maimakon ya shigo da sallama sai ‘yan waƙe-waƙe da yake saki kamar ɗan makiɗi har ya zauna. Dariya kawai Samir ya yi masa sannan ya ce, "Har ka dawo daga gonar?" Banza ya da shi kamar ma bai je shi ba. Da haka Samir ya ci gaba, "Dama kai nake jira ka dawo mu je mu siyo wa tsoho magani a mota." Da jin haka cikin sauri ɗan Ladi ya waigo yana kallon Samir ya ce, "Wai da gaske kake zaka shigar da ni mota?" Gyaɗa kai Samir ya yi da zumar eh. Ai lokaci ɗaya ɗan Ladin ya saki fuska, hira ta ɓarke tsakaninsa da inda yake shiga ba ta nan yake fita ba, har da alƙawarta wa Samir yau zai haɗa masa taro mai kyau a dandali su je kallo. Da haka dai suka yi ta hira, sai can da hira ta nisa ɗan Ladin ya waiga ya kalli Samir ya ce, "Wai kuwa ina Hajjo?" Sakin baki Samir ya cike da kiɗima, bai jira amsa ba ya miƙe ya zuri takalmi da sauri ya hanyar zaure. Ko da ya isa gaban motar kwance ya tarar da Beauty sai haɗa zufa take, kana ganin ta kasan ta galabaita. Cikin sauri ya buɗe ƙofar ya shiga da leƙenta. Lura da alaman bacci da ta shiga yi na wahala ya sa Samir bubbuga gefen kujera yana faɗin, "Ke, ke." Figigi Beauty ta yi ta miƙe zaune, kana ganin ta kasan ta wahala. Fuska cuskushe ta kalle shi, babu ko ƙwaƙƙwaran nauyi a jikinta. Ga tsamin duka da jikinta ya riga da yayi. Komawa da baya yayi Samir din, wanda hakan ya bata damar fitowa a motar a daddafe ta maida ƙofar ta rufe. Cikin sanyin jiki haka ta shiga tafiya, sai ya ji duk babu daɗi, abun bai masa ba. Amma dole ya dake ya kallo ta ta wutsiyar ido ya ce, "Ke, kike wani cilla kafa uwa sumi cillare?"
In za ki saki jiki ma fa gara ki saka, in ko ba haka ba na fasa kwai. Yau kowa ma na ƙauyen nan ya san mahalinki. Da sauri Beauty ta ɗago raunannun idanuwan da ta kallo sa cike da takaici. Murmushin mugunta ya sakar mata haɗe da kashe mata ido ɗaya. Ya ce kin san dai zan iya, don haka sai ki zaɓa. Yana kaiwa nan ya yi gaba abunsa ya shige cike bata nan tana jan jiki uwa wacce ƙwai ya fashewa a jiki. A cikin zaure Beauty ta tsaya nan ta ƙara gyara jikinta sosai cikin ƙarfin hali kuma ta saki fuska. Ba yabo ba fallasa ta nufi cikin gida. Da sallamata ta shigo tsakiyar gidan babu kowa sai ƙarar muryar ɗan Ladi da ke tashi. Duk ya karaɗe gidan da surutu, shi ala dole labari yake ba Samir. Muryar Beauty da ya ji ya sa shi tsagaitawa da hirar, ya juyo baki a washe yana kallon ƙofar. Har ta ƙaraso wajen Samir ɗin bai ɗago kanshi daga duken da ya yi ba. Tun jin sallamarta cikin ƙarfin hali Beauty ta kalli ɗan Ladi ta ce ina tsoho yake? Yana ɗakinsa. Ɗan Ladin ya bata amsa, bata ƙara cewa komai ba, ta saka kai ta wuce zuwa ɗaki. Yadda ta gifta ta gaban Samir haka ya ɗago kai ya bi bayanta da kallo. Ƙarewa tafiyar kallo ya san babu wani alamar sauyi ko canji daga tafiyarta. Murmushin gefen kunci Samir ya saki a kasalance ya raya a zuciyar shi. Lallai yarinyar na iskanci ita yarinya ce har da take tsoron ƙaramin ƙauye kamar wannan su san sirrinta. To ko dai tsoho ne ba ta so ya sani. Bai kai aya a tunanin nasa ba ya ji an taɓo shi a kafaɗa. A ɗan tsorace juyo, lafiya dai ko baƙon birni? Lafiya dai baƙon birni? Tambayar da ɗan Ladin ya jefo masa kenan. Gudun kar ɗan Ladin ya fahimci abin da yake kallo ya sa shi kau da kai gefe, ya ɗan ja numfashi ya ce, ai da kaga na kau da kai ba wani abu nake nazari ba illa ɓaci da raina yayi. A ce yadda kake suburbuɗo min wannan labari ka kasa bani labarin budurwarka, haba dan Allah. Kwana ai ba sai a mota ba. Buɗe idonsa Samir yayi da sigar son jin wani abu, ya ƙara lagabtar da kai gefe sannan ya ce to ko dai baka da budurwa ne? Kafaɗa ɗan Ladi ya ɗaga sama ya dire akan tabarma sai kuma ya kwashe da wata iriyar muguwar dariya mai cike da mamaki, sai da ya mai ishar shi sannan ya ɗago kai a gadarance yana wani faffaɗa kafaɗa ya ce wato ɗan birni ni ɗin nan da kake gani na duk ranar da na je dandali sai 'yan mata sun yi faɗa a kaina. Shi yasa ma kaga samarin garin nan duk kishi suke da ni. Don Mero 'yar gidan mai gari wancan satin da na je dandali ba ka ga ma yadda take nuna ƙauna ƙarara a kaina ba, har ma wani koɗa ni take wai tana son tsagun fiskata, amma ni duk ba sa ma gabana. Jin maganar ɗan Ladin na ƙarshe yasa Samir karewa baki karewa baƙaƙirin fuskar ɗan Ladi mai cike da tsago kallo. Jinjina kai yayi cike da mamaki ganin yadda ɗan Ladin ke ta faman koɗa kanshi ba ji ba gani. Surutan 'yan matan barkatai ya sa shi ɗaga masa hannu ya ce to su sarkin magana, yanzu dai gaya min wace ce zaɓinka a cikin nasu. Cikin sauri ɗan Ladin ya yi hanzarin kai hannunsa ya rufe fuskar shi, Allah dole ya ji kunyar tambayar. Murmushi Samir ya sake ganin yau ya haɗu da wani garan, ya ce kai, sai kuma can ya ce haba ɗan Ladi, me na rufe fuska kuma kai dai gaya min ko wace ce zaɓinka. Zan baka shawarar yadda za ta soka fiye ma da tunaninka. Jin hakan tuni ɗan Ladin ya zare hannun shi ya ce wai da gaske? Eh mana, kai dai gaya min kawai. Turo baki gaba ɗan Ladin ya yi uwa mai shirin suburbuɗar koko ya ce ba wata bace illa hat hat hat, sai kuma ya shiru. Haba kai kuwa me haka, ka faɗi sunanta sosai mana, ni ban gane wannan yaren ba. Jin haka a kunyace ɗan Ladin ya noƙe kai ciki ciki ce ni fa Hajjo nake so tun da na ganta ɗazun. Haha. Wata iriyar muguwar dariya Samir ya saki wacce shi kanshi bai ma san lokacin da ta ƙwace masa ba don kiɗima da abin da ya ji. Ido waje ya zaro yana faɗin wace Hajjan ba dai Hajja ta birni ba. Washe baki ɗan Ladin ya yi don jin daɗin yadda Samir ɗin ya yi saurin gano shi, ya ce alƙur'an ka gano ni sarkin wayo. Ƙara kecewa Samir ya yi da wata muguwar dariya ta ƙeta. Ganin yadda ba zai iya daidaita kansa da dariyar ba ya sa shi miƙewa da sauri ya kamo hannunsa yana faɗin kaga taho mu je a siya maganin a can ma tattauna komai. Babu shiri ɗan Ladi ya miƙe ya bi shi su kai waje, zai hau babbar mota a cikin ƙauyensu shine na farko. Kai kuta mai lesi. To za mu dakata a nan gurin sai mu haɗa littafi na gaba don jin yanzu yadda za ta kasance a wannan ƙauye da muka zo.
Wanda wataƙila mun bar ƙauyen ba za mu dawo ba a labarin mun tafi kenan. Saboda haka shigar mu wannan ƙauye wata sirri ce daban a cikin wannan labarin. Naga kuna ce 'yar jami'a wa mutuwa dawo ko? To, shi ma dai mu je zuwa.